Bismillahirrahmanirrahim. Mummunan Zato, babi na 8. Kuma ina son canza kayan ɗakina, sannan ga su Subi. Ya ce, Jummai, gaskiya ni dai ba zan ba da kuɗin wasu kaya ba. Kin san nawa na siya waɗannan kayan? Game da gyaran ɗaki dai zan ba ki 100,000. Su Suwaiba kuwa 50,000 zan ba da, kada a kuma damuna. Cefanen gida kuwa mun gama magana da Uche, ya rubuta komai. Ta sake fusata, domin ta kula ma kwangilar da take so ta yi ba za ta samu ba kenan, komai ƙit da ƙit. Ta dube shi, don kurum za ka yi aure sai ka dinga komai faɗa-faɗa, ga wani maƙo da ka koya. Da Uche ne yake faɗin abin da ake so. Ya ce, to ke koyaushe ba ki gida kin ma fi ƙarfin ki ce min za ki guri kaza, ko da a waya ne, sai dai na dawo ba kya nan. Lokaci ya ƙure min dole na sauke abubuwan da ke gabana. Uche kuwa shi ne yake girkin nan, don haka shi ne ya san abin da za a nema. Ta ce, kana lokaci ya ƙure, ba saura sati 3 ba ne bikin? Ta ce, batun lefe fa, sai ka kawo a haɗa. Ya ce, ai lefe ya daɗe a gidan su amarya. Ta miƙe cike da masifa. Lallai Alhaji Sadiq aurenka na wannan karon ya bambanta da na baya. Wannan karon akwai 'yar zargi. Ta soma kuka. Maƙiyana sun samu galaba. Wato lefen ma ban isa ko gani in yi ba, na gode. Ta fita tana cewa gara da ka nuna min babu ruwana, abin da babu ruwan mutum ai daɗin ji ne da shi. Ya bi ta da kallo. Wato ita ba ta ma san ta mishi laifi ba, bare ta ba shi haƙuri ko ta mishi bayani, shi ne ta zo tana tuhumar shi. Ya samu labarin ta saida motar da ya siya wa su Safiya da Suwaiba, domin wanda ya gyara motar ne yake sanar da shi lokacin da ya je ɗaukar tashi motar. Da bai ga ta su Suwaibar ba ya ce sun zo sun ɗauka ne? Sai yaron mai gyaran motar ya ce a'a, wani ne ya zo ya ɗauka kuma ya gaya mishi cewa baban shi ne ya sayi motar. Alhaji Sadiq shi dai alwashi ya sha ba zai ƙara sai wa yaran ko da mashin ba. Hajiya Jummai ta kalli Hajiya Kari. To kin ji yadda muka kwashe da Alhaji. Babu abin da ya fi ba ni haushi wai har an kai lefe ba ni da labari, saboda rainin hankali. Ke kayan faɗar kishiya ma shi ya siyo min, saboda haka ina son mu koma gurin boka. Ga shi bokan ya ce in biki ya rage kwana 10 in koma, to ga shi yau sauran kwana 8, tunda jiya 9 ya ce min, ko nawa ne ma oho. Hajiya Kari ta ce, to gobe sai mu je. In ce dai kin binne abin da ya ba ki. Ta ce, ina fa, ni ban fa san takamaiman lokacin ba sai jiya. Na san zai kama zigar waɗannan 'yan iskan ƙannen nashi. Hajiya Kari ta ce, bari mu gama da amaryar, har su ba za a bar su haka ba, sai mu shiga tsakaninsu. Hajiya Jummai ta ce, da ko kin taimaka min. Ba ma dai irin tsinanniyar Nafisan nan, ga shi ya fi ji da ita duk cikinsu. Ta binne surƙullen da aka ba ta ta kuma yayyafa na yayyafawa kamar yacce aka umarce ta. Sannan ta nutsu don tana son samun kuɗi a hannun shi. Duk da wannan karon ya tsuke mata bakin aljihun shi, ta samu daidai gwargwado. Lokaci na ta zuwa gida kam ya sha fenti da gyara. Yanda ya ba ta kuɗin canjin kayan ɗaki haka ya ba su Fatima da Sa'adiya da Nafisa kuɗi su siyo na ɗakin Aisha. Sannan shi ma nashi gefen sai da ya canza komai. Nan fa ta tada ɓalli kan cewa, shin wannan amaryar ta fi sauran ne yake ta faman kashe kuɗi har da sa mata kayan ɗaki? To ba zai yiwu ba. Ya ce, Jummai ki daina tada jijiyar wuyanki a kan abin da ba za ki hana ba. Yarinyar nan ko ba ni ne zan aure ta ba kusan dole ne in mata kayan ɗaki, ballantana gidana za a sa ta. Kina cewa ba za ta yiwu ba, za ki hana ne? Ke ma fa na ba ki haƙƙinki. Su Hajiya Karima ne suka tausashe ta da cewa, yarinyar da ba mazauniya ba kike damun kanki, gawa ce fa. Ita ko Aisha amarya duk ta gama sukurkurcewa, iyayenta ma suna daurewa ne kurum. Tuni 'yan uwa da abokan arziki sun cika gida don yin biki. Ranar ɗaurin aure ta kasance Asabar, don haka 'yan ango sun iso Juma'a, domin ana gama ɗaurin aure za a ɗauki hanya da amarya. Alhaji Sadiq ya kasa zuwa ɗaurin auren. Waya ya yi wa friend ɗin shi kan cewa ba zai samu zuwa ba, don ba ya jin daɗi. Lafiyar shi lau, sai dai yana ganin kamar za a yi ta nuna shi, Ko kuma friend ya shaida ma 'yan uwan shi halin da ake ciki, ko su iyayen in sun gan shi su dinga mishi kallon wanda zai yi musu sanadin 'yarsu, da dai sauran tunani kala-kala. Daren Juma'a aka sanya amarya a lalle. Ba ta saka kowacce ƙawa ba, sai dai 'ya'yan 'yan uwa sa'anninta. Da dare suna kwance a kan katifa, zuciyar Aisha cike da tunanin gobe za ta rabu da Ummanta da Abbanta, ƙila ma rabuwar kenan. Hawaye ne suke bin gefen kumatunta. Wayarta tana ta ruri. Naja ta ce, "Amarya, wayarki na neman agaji." Aisha ta sa hannunta ta lalubo wayar. Muryarta a disashe ta ɗaga wayar tare da cewa, "Assalamu alaikum." Nafisa ce. Ta ce, "Amaryarmu, na so in zo ban samu zuwa ba, sai dai in kin zo gobe mun haɗu." Ta ce, "To ina yini, yaya su Hajiya?" Nafisa ta ce, "Kowa lafiya, ga ma Hajiya nan, sai dai na san ba za ta ɗaga wayarki ba, saboda brother ɗinmu ɗan fari ne tana mishi kara." Aisha ta ce, "To ki gaida ta." Ta ce, "To ga uncle ɗin naki, dama ya zo ne na ce ya kira min ke gobe." Ta ɗan yi ƙasa da murya, "Kada ki manta da addu'o'i daren yau, saboda Allah ya yi mana jagora a cikin ɗaurin auren da za a yi a gobe." Shiru kawai Aisha ta yi mata, sai kawai ta ji muryar uncle yana cewa, "Baby, kina ji na?" Ta ce, "I." Zuciyarta kuwa sake karyewa ta yi, hawaye ya shiga sintiri a kumatunta. Ya ce, "Na kasa zuwa ne baby, sai ina ganin tamkar ban yi wa mahaifinki adalci ba, ina jin nauyinsu." Kukan da take maƙalewa ya kubce mata, ranshi ya daɗa tsinkewa. Ya ce, "Aisha, ki yi haƙuri, daina kukan, zan yi miki magana ne." Ta share hawayenta sannan ta yi ƙoƙarin tsaida kukan ta ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Ina son ki tashi daga wannan kukan ne ki yi alwala. Nafila za ki yi tare da addu'o'i, kin ji ko? Alkhairin da ke tare da auren ki tsaida zuciyarki, ki daina waswasi. Ki saka a cikin ranki cewa duk yanda Ubangiji ya yi da ke daidai ne, kin amince?" Ta ce, "Uncle, dama ni ba ni da wani zaɓi, sai wanda Allah ya yi min. Sannan zan yi duk yanda ka ce." Ya ce, "Yawwa baby, sai da safe." Tsam ta miƙe, Naja ta bi ta da kallo ta shige toilet ta ɗauro alwala. Naja ta dube ta. "Angon ya yi lallashi kenan. Mu ko mun yi mun gaji kin ƙi ki yi shiru." Ɗan murmushi ta yi sannan ta ce, "Naja kenan, ba za ki gane ba ne." Sannan ta tada sallah. Sai ya kasance wannan dare duk wanda ya san halin da ake ciki tsakanin Katsina da Jigawa idanuwan shi biyu ya kwana, kuma tsaye gaban Ubangiji. Ana ta kai kuka. Zuwa wayewar gari kowa ya tattara komai ya miƙa wa Allah, sai sauraro. Duk sun natsu da cewa duk abin da Allah ya yi daidai ne. Aisha kam sai ta wayi gari zuciyarta sake, duk ƙuncin da take ji ya washe, sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba. Hakan ya yi wa Umma daɗi, har ta isko Abba cikin ɗakin shi tana shaida mishi cewa yau kam Aisha ta saki ranta. Suna cikin zantawa sai ko ga Aisha ta yi sallama domin gaida Abbanta. Bayan ta gaishe shi ne ya ce, "Yauwa ƙawar Ummanta, dama ina son in kira ki domin in yi miki nasiha, duk da cewa tun da bikin nan ya matso muna ta yi miki. Na farko dai nasihar da zan miki ita ce, zaman aure ya bambanta da zaman gidan iyayenki. Ki zama mai tsafta kamar yadda kika ga Ummanki na yi. Tsafta ba ta jiki kurum ba har da muhallinki. In kuma ya kira ki zuwa ga shimfiɗar shi kada ki bijire." Ta dubi Abba da sauri kamar tana neman ƙarin bayani. Domin Aisha yarinya ce, sannan ba wai suna zama da ƙawayenta suna hirar samari ko ta aure ba ne. Haka nan ba ta da wata ƙawa wacce ta yi aure, ballantana ma ta ji labarin zaman auren. Kazalika ita ba ma'abociyar karance-karance ba ce. Ita a nata zaton in an mata aure za tana girki tana kai ma mijin ruwan wanka ta sa mishi na buta kamar yadda ta gani Ummanta tana yi. Sai ko gyaran ɗakin Abbanta da Umman ba ta bari wani ya yi sai ita. Abba ya katse mata tunani da cewa, "Ma'ana in ya neme ki kada ki guje shi." Umma ta ce, "Ni ma na miki duk nasihar da ta dace. Na sani ke dama mai biyayya ce. Ki girmama 'yan uwansa, ki ɗauki mahaifiyarsa tamkar taki, haka mahaifin shi. Matarsa ki yi mata biyayya." Hawaye suna zuba daga idanuwanta ta ce, "Insha Allah zan yi Abba da Umma." Suka sa mata albarka tare da yafe mata. Ta miƙe ta fita suka bi ta da kallo.
Cikin tausayinta, yayin da ita kuma ta wuce cikin tsananin damuwa. 'Yan ɗaurin aure sun hallara inda aka ɗaura aure. Maroƙiya ta shigo tana rangaɗa guda. Aisha daidai lokacin tana wanka, wanda Umma Rabi ta matsa mata ta yi. Umma Rabi ƙawar Ummanta ce. Tun suna Dutse tana fitowa ta ji gidan ya kaure da guda, duk sai ta ji wata fargaba a cikin zuciyarta. Inna Uwani ƙanwar Umma ita ta ciro mata wani leshi baƙi mai ado, ruwan lemon za ki saka. Sun ba ta siket da vest da kuma pant duk baƙaƙe. Anty Hasiya matar ƙanin Abba ta ce, "Ni ban ga ma rigar nono ba cikin kayan." Umma ta ce ba a saka ba. Umma Rabi ta ce, "To me za a saka ma ƙirjin ba komai." Ita dai Aisha tana jin su. Ummanta ta ce, "Kin ji, saka kayanki ki tafi, nan duk iyayen banza ne suka taru." Ta gama shirinta ta fita. Bayan an ɗan natsa da gama ɗaurin aure sai kuma aka shiga shirin tafiya Katsina kai amarya. Duk wanda ya cancanta ya yi wa amarya nasiha ya yi mata, dangin uwa da na uba. Idanu ta zuba ma Ummanta a zuciyarta tana raya cewa, ta yi wa mahaifiyarta kallon ƙarshe. Haka nan aka fita da ita tana ta rusa kuka. Abbanta da sauran mutane suna waje gurin mota suna ta ce waɗanda za su je Katsina, don kowa yana son zuwa, kuma tafiya ta gari ba kusa ba. Don haka suka ce dole ne wasu su haƙura, ba kowa da kowa ne za su je ba. An fito da ita tana cin kuka ganin Abbanta sai kuma ta ƙwace ta nufi gurin shi. Ya riƙe mata hannu yana cewa haba mene ne haka kuma? Ganin yadda take rusa kuka har ma wasu daga cikin dangi su ma sun soma taya ta. Sai Abban ya kama hannunta ya ce, zo mu je. Ɗakin shi suka je ya zaunar da ita ya shiga lallashinta da cewa, mene ne na damuwa, bayan ta yi musu biyayya, sannan ya san friend ɗin shi zai kula da ita, za ta yi karatunta duka biyun, kuma su ma da an kwana biyu za su zo shi da Ummanta. Ya miƙe ya ɗauko Alƙur'ani izifi 60 da fiƙihu da tauhidi ya ce, ki riƙe wannan kin ji Aisha. Ta share hawayenta ta sa hannu biyu ta amsa, tare da cewa to Abba da gaske za ku zo? Ya ce in Allah ya so, tashi mu je ga mutane can sun shiga mota, ke dama ake jira. Allah ya yi miki albarka. Zan kira ki in kun isa. Ta ce to. Abba da kanshi ya kai ta har mota inda ta zauna tsakiyar Inna Uwani da kuma Anty Rabi matar ƙanin Abba. Suka nufi Katsina, bayan ta yi wa gidansu kallon ƙarshe, tare da duban Abbanta da Yaya Abdulrahman Mannar da kuma Ja'afar. Can Katsina kuwa, gidan Alhaji Sadiq yana cike da dangin shi, na gefen Hajiya Jummai da kuma ƙawayenta, amma shaƙiƙan 'yan uwan shi irin su Fatima gidan su Hajiyarmu suke yin bikinsu, kuma a nan suka yi girkin saukar amarya, domin suna isowa direbobin za su kira su a waya kamar yacce suka shaida wa direbobin. Gefen Hajiya Jummai kuma tana ɗaki tsakiyar aminanta, suna ta tofin alatsi ne ga Alhaji Sadiq ɗin da 'yan uwan shi, da kuma amarya da danginta. Tuni suka sa ma amaryar suna mai ƙararren kwana. Yamma ta yi sanda motar amarya ta iso. Tun da suka shigo Katsina direbobin suka yi waya suka sanar da su Hajiyarmu. Nan take su Fatima, Anty Sadiya, su Nafisa da sauran dangi suka ciko mota da kuloli ɗauke da nau'ikan abinci kalolin abin sha. Suka nufo gidan buroda ɗinsu. Suna shigowa kallo ya koma kansu. Nan dai aka je aka tsegunta ma Hajiya Jummai ita da ƙawayenta. Suka fito falon suka shiga yaɗa habaici. Domin tsarin gidan ƙaton mahaukacin falo ne, mai ɗauke da ɗakuna huɗu. Falon ya shiryu da kalolin kujeru na alfarma gefe da gefe. Kusan seti uku banda dining. Ɗakin Hajiya Jummai sai na su Subi, sai ko na Aisha. Yanzu ɗayan na baƙi ne, sai hanyar da za ka bi don zuwa gefen shi. Yanda ya shirya kujerun falon yana nufin kamar kowacce mace da nata, domin kalar kujerunki kalar labulenki, kuma suna dab da ɗakinki. Kayan kallonki kuma suna nan a gurin, domin tsakanin kowane ɗaki zuwa wani ɗaki da ɗan tazara. A kan kujerun Aisha suka zauna. Babu jimawa sai ga motocin amarya sun iso. Suka fito suka tari amarya, inda Nafisa ta je ta rungumo Aisha tana cewa, amaryarmu sannu da zuwa. Ta laluba kunnen Aisha tana cewa kada ki manta ki shiga gidanki da ƙafar dama tare da addu'o'i. Kai Aisha ta ɗaga, Dama tun kafin su shigo gidan take zabga addu'o'i. Suna shigowa sai wata cikin matar ta soma rangaɗa guɗa. Hajiya Jummai ta miƙe zumbur tana haki. Su Hajiya Karima suka riƙe ta tare da cewa, "Haba, haba." To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na.